أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata, na ɗau alƙawarin zan yi wani karatu ba don komai ba don na haskaka wa al'umma yadda yanayin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga bisa sanadiyar barin tsari da shiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa'insu da sunan malinta suka zauna a ƙofar Allah, kai ka ce ba a shiga ƙofar sai an biyo ta hannunsu. Yadda ka san wani waje da aka buɗe na kasuwanci, kamar sun yi alkawari da Allah in ba ta nan aka zo ba Allah ba zai karɓa ba. Kamar sun yi alkawari da Allah in ba ta ƙofar su aka biyo ba Allah ba zai saurara ba. Kamar sun yi alkawari da Allah in ba ta ƙofar su aka biyo ba Allah ba zai bayar ba. Kamar sun yi alkawari da Allah in ba ta ƙofar su aka biyo ba ba za a samu alkhairi ba, da sunan malinta. Kuma duk salon bid'a ne da illar bid'a da cutarwar bid'a ga al'umma. Wato ku yi haƙuri, insha Allahu zan ɗan tattauna kan wata mas'ala ta istikhara. Zan yi bayanin yadda ake yin ta bisa shari'a. Wannan tunatarwa ce ga dukkanin wani musulmi wanda ke nufin alkhairi, wanda ke so Allah ya datar da shi ya masa gamdagatar, wanda yake so ya tsira kada ya bi hanyar shirka. Dukkanin musulmin da yake so ya bi wannan hanya ta manzon Allah ya tsira gobe alkiyama, tunatarwa ce gare shi dangane da lamarin istikhara. Kafin in fara tattaunawa, zan yi bayani kan yadda ake yin ta da kuma zantukan malamai gurin yin ta. Lura da cewa dukkanin wata mas'ala da na ɗauko zan tattauna, ba wai kawai raddi zan fuskanta in yi ba, a'a, dole sai mun amfana da wata ƙa'ida ta ilimi cikin wannan karatu. Dole sai mun amfana da wata fa'ida cikin wannan karatun, ba zallar raddi kaɗai ba. Raddin kaɗai shi ma amfanarwa ne, don haskakawa wanda bai gane ba ne ya gane, don haskakawa wanda bai gani ba ya gani ne. Amma duk da haka, saboda mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, dole za mu tattauna kan wata ƙadiyya. Amma kafin na fara tattaunawa a bisa istikhara da yadda ake yin ta da zantukan malamai gurin abubuwan da ake yin ta, ina zaune a gida sai wani bawan Allah ya kira na cikin dare. Bayan ya yi kira na yi sallama na amsa, sai yake cewa, wato malam, ina so a yi min istikhara. Istikharar da nake so a yi min, aure zan yi, akwai bazawara akwai kuma budurwa, ina so a duba min wacce ce tafi alkhairi. Sai na ce masa, wato wane ne shi wanda ya baka namba ta haka ya ce ma ni ina istikhara? Nan za mu ciro abu guda biyu. Abu guda ɗaya, dukkanin wani mai da'awa Ahlus sunna ya kiyaye kansa, kowane ne mai shi. Ta ɓangaren mata su kiranka, ka kiyayi wannan abu. Mata su kiranka baka san su ba, sannan su ja ka da hira har ya kai ga wani abu ya zo ya faru, ba a kanka zai tsaya ba, zai tashi ne daga kanka ya tafi kan da'awarka. Ɗaya kenan. Sa'an nan abu na biyu, dukkanin wanda zai kirawo ka, ka ji tsoron Allah, abin da za ka faɗi a gabansa shi za ka faɗi a gaban kowa.
Ka ji tsoron Allah, ka faɗi abin da za ka iya maimaita shi a gaban kowa. Ka faɗi abin da har ga Allah shine a zuciyarka, shine fahimtarka. In ka sake ka kauce ka bar hanyar Allah, za a samu suka wa tafiyar da'awarka a matsayinka na da'i. Ba wai mutuncinka kaɗai kake karewa ba, kana kare mutuncinka ne, kana kare mutuncin addininka, kana kare wannan mutuncin da'awarka, kana kare mutuncin sunna. Saboda dukkanin wani kuskure da aka samu guda ɗaya, wannan kuskuren za a jefe ka da shi, kuma sannan a jefi da'awarka da shi. Shi yasa ka zamanto mai tsoron Allah duk inda kake, kuma kada ka sake wani ya zo ko wata ta zo ta yaudare ka da daɗin baki, sheɗan ya shiga ka yi abin da za a soki da'awarka da shi. Ka ji tsoron Allah. Shi yasa malamai suke cewa akhlaqud da'i hayya, ɗabi'o'i na mai da'awa a raye suke, ɗabi'o'i na mai da'awa a raye suke. Wato za ka ga mutane kamar kai suke attack, cewa tsaya kai wani kuskure, sai a yi ta yaɗawa, kai ka ce kai mala'ika ne, kai ka ce kai annabi ne, kai ka ce kai baka saɓa wa Allah, kai ka ce kai wani na musamman ne, sai a yi ta yaɗawa. To ka kiyaye, ka kiyaye mutuncin da'awarka, ka kiyaye mutuncin kanka, kuma ka ji tsoron Allah duk inda kake. Duk abin da zaka faɗi a gaban wani, zaka iya maimaita shi a gaban kowa. In ba haka ba, za a yi matarko a cutar da kai, a cutar da da'awarka. Saboda shi da'i wanda ke kira zuwa ga Allah, wato yana da hatsari, kuma yana kan wani hatsari, wanda hatsarin nan yadda nake maimaita ba kansa kaɗai zai tsaya ba, zai shallake kan mutane da yawa. Saboda ana so shi ya zamanto nagari. Kada ka shiga cikin faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kada ka shiga cikin faɗin Allah, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Ka zamanto cikin masu koyi da annabawan Allah. Ka duba Annabi Shu'aib yake gaya wa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ka zamanto kana aiki da abin da kake faɗi. Wannan shine zai baka dama Allah ya taimake ka ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin da'awarka. Wani zai iya zuwa, ƙila ba da gaske wallahi yake ba, so yake yi ma tarko ka furta, ya je ya ta yaɗawa. Wata za ta zo so take ta yi ma tarko ka furta wani abu a soki mutuncin da'awarka da shi, a kai ma a soke ka, a taɓa shakhsiyarka da shi. Shi yasa a gurguje kafin na fara tattaunawa zan fara danna muku abin da muka yi da ni da shi ɗan uwa, sannan kuma sai in je cikin bayani.
Kana jina?
Ina jin ka yanzu, ina ji.
Yau wani ce tsara za a ce maka tsara za a yi.
Na'am.
Akwai budurwa guda, zawara biyu.
Eh, za a yi ma istikhara.
Ba wacce ta yi mafi alheri, ka gane a gani?
Eh, shi kuma Ina jin ka.
Kana jina? Yau kamar ka gane ni istihara ce za a yi, ka gane?
Ina jin ka.
Bisa kan budurwa guda da zawara biyu.
Eh. Shine sai Shine shi sai ya baka number ta ko?
Ka gane?
Hello?
Wanda ya yi aiki. To na san wajen abokan da sun ka bashi kuma sai bani.
Ni sun ce ma ina aikin tsubbu ne. Dan uwa, ka san wanda wai kake wa?
Alo.
Hello, ina jin ka, nace ka san da wanda kake yin magana kuwa?
Eh to. Ya gaya mini suna, ya ce mini ko ɗan Kano.
Ko ɗan Kano, kuma sai ya ce ma yana istihara.
Eh, kamar aikin almajiranci, ka gane.
Aikin almajiranci. To, assalamu alaikum.
Hello?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ɗan uwa na baka shawara a karan kanka kai.
Alo,
Hello, ina jin ka yanzu, kana ji na?
Kana ji na?
Eh, cewa ne in baka damu ba na baka shawara.
Kamar shi abokina ne, mun saba a Libya, ka gane.
Eh.
Na?
Cewa ne in baka shawara in ba za ka damu ba.
A ban damuwa, me na damuwa, ba damuwa wallahi.
To farko dai ni ba irin wannan abu nake ba farko. Ba na yi kuma istikhara wacce take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da istikhara. Kana ji? Hadisin Jabir, akwai Jabir ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an.
Eh,
Yaqulu idha hamma ahadukum bi amrin falyusalli rak'atayn min ghairi al-farida thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka zuwa ƙarshe.
mhm.
Manzo Allah sallama ya karantar da sahabbai yadda ake istikhara. Kana ji? Kamar yadda yake karantar da su sura ta Alƙur'ani, ya ce idan ɗayan ku yayi himma, yayi niyya yayi wani al'amari, to ya tashi ya sallah raka'a biyu.
Eh, eh,
Yawwa, ba wai ta farilla ba, yawwa ta nafila.
ah,
In yi sallah raka'a biyu bayan
na gane, na fahimta abin da kake na gane.
yawwa, to idan addu'ar ma kana ganin cewa za ta yi ma wahala, zan iya ni rubuta ma da Hausa. Idan ka gama duk zan ma irin haka. Wallahi ɗan uwa, wani ya ce ma zai yi ma istikhara ko zai duba ma wacce wai take mai alkhairi ko mai kaza, wallahi ƙarya zai ma, kuma cin kuɗin ka zai yi wallahi.
Eh,
Kuma shi bai sani ba dan bai san gaibu ba.
gaskiya.
Kai kanka in ka tsarkake niyyarka, ina jin kana da iyaye ko?
Na gane wannan gaskiya.
Yawwa, ƙila kana da iyaye.
Eh, tabbas sosai ma.
To wallahi in ka kyautata musu ₦1000 ka ɗauka, to wallahi in ka ɗauka da niyyar ka yi ikhlasi da niyyar Allah ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi, ka kyautata musu su ji daɗi, wallahi sai Allah ya ma zaɓi mafi alkhairi.
Akwai uwa, akwai uwa duka.
Don haka sai dai in taimaka ma ni.
Gaskiya, na yarda wallahi.
Yawwa, taimaka ma zan yi, zan ma addu'a, amma ni ba sai ka bani komai ba.
To,
A bisa yawwa, wallahi zan ma addu'a, kuma wannan buƙatar taka insha Allah Allah zai biya ma.
ba matsala. Na gode sha.
Wallahi zan taya ka, bana buƙatar komai naka. Kuma dai shawarar da nake baka, su wa'annan masu cewa idan an bayar za a yi aiki, wallahi ɗan uwa ba wani aiki suke ba. Rashin sa'a ake idan suka faɗi sai ya dace da ƙaddarar Allah, sai mutum ya zata su ne suka yi tasiri cikin abun, amma wallahi ba hannunsu a ciki. Yawa, don haka tunda na ji buƙatar ka, insha Allah zan ma wannan tsakanina da Allah, insha Allah zan.
Kana ji ko?
Na'am, ina jin ka.
Yawwa, ni matsaloli ne, ka gane.
Na'am.
Kana ji?
Na'am, ina jin ka, ina jin ka. To da yake ba sai mun ƙarasa ji gaba ɗaya ba, wato ya kamata na yi bayani kan shi yadda ake wannan istikhara, ba don komai ba sai don nusar da bayin Allah su kiyaye imaninsu, su kiyaye kansu daga shiga kafirci da shirka da kaucewa hanyar Allah. Mu sani cewa dukkanin wata istikhara koma bayan wannan tsubbuci, dukkanin wata istikhara koma bayan wacce zan karanto na yi bayanin ta tsubbuci, kuma irin wannan istikhara ko ka zauna da sunan ka yi addu'a ana biyan ka, malaman bid'a ne suke da irin wannan yanayi, haka kuma suka gada gurin shehunansu. Amma a matsayinka na Ahlus sunna wanda ka fahimci addinin musulunci, ka san addu'ar da za ka yi ita karan kanta ibada ce. Addu'ar da za ka yi ibada ce. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'a huwal ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a shine ibada, shine bautar Allah. Da haka kai Ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah, kai kanka bauta wa Allah kake. Da haka ka san da wannan farko. Haka Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni. Kaga ce ai ud'uni, amma a gaba dan ka ƙara ganewa addu'a huwa ibada kamar yadda manzon Allah ya faɗi, sai Allah ce innal ladhina yastakbiruna, bai ce an du'a'i ba, sai ce an ibadati, bi anna du'a huwa al-ibada, saboda du'a'un addu'ar ita ma ibada ce. Da haka ka sani bautawa Allah kake farko. Lokacin da ka ɗaga hannunka kake roƙon Allah, bauta kake. Riba shine Allah ya amsa ma. Allah maɗaukacin sarki kuma ya biya ma buƙatarka. Sa'annan Allah maɗaukacin sarki ya baka lada na karan kanka. Sai dai babu laifi idan ka ga mutum ka ne masa kyakkyawan zato yana da salaha, babu laifi in ka je ka nemi ya yi ma addu'a. Amma da sharaɗin shi kada ya zauna aikinsa kenan, sana'arsa kenan yi wa bayi addu'a, kamar ka ce sun yi alkawari da Allah in ba a zo ta hannunsa Allah, in ba a zo ta hannunsa ba Allah ba zai amsa ba. To wannan ba laifi idan ka ga bawan Allah haka ka je ka ce yi ma addu'a ko ka ce a sa ni cikin addu'a, wannan babu laifi. Sahabban manzon Allah sun nuna mana. Kamar hadisin da wani sahabi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana khutbar juma'a, yana kan mumbari. Ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, muna cikin fari, hanyoyi sun yi kaza, dabbobi sun halaka, mutane sun shiga cikin tsanani kaza kaza. Ya ce ka roƙi Allah ya shayar da mu ruwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa a wannan lokaci kafin ka farga. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai gashi hadari yana tattaruwa kafin ka farga. Da babu alamar hadari, sai da aka yi sati ana ruwa. Wata juma'a ta zo, wa'yansu malamai suka ce wannan mutumin dai da ya zo shi ne, wa'yansu suka ce a'a wani ne. Ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, a roƙi Allah ya tsare shi haka, saboda hanyoyi suna kaza. Manzo sallama ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Kaga wannan kenan. Dan haka wannan mutumin ya je gurin manzon Allah ya ce ayi addu'a, saboda yaƙini da yake da shi in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a Allah zai amsa. To manzon Allah shi nasa yaƙini ne. To wanda ba manzon Allah ba zato ne. Da haka wanda kake zaton cewa kai a zaton ka bawa ne salihi, in ka ce sa ka cikin addu'a kana da buƙata, babu laifi. Wata ta zo ta ce ya Rasulullahi inni usra'u wa atakashafu fad'u Allah an yu'afiyani. Ya ma'aikin Allah, ana kada ni, ana kada ni ya ma'aikin Allah, ina fidda tsiraici na, ka roki Allah ya bani lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan zaki haƙuri kina da aljanna, idan kuma kin ga dama in roƙan miki Allah. Sai ta ce ya ma'aikin Allah, roƙi Allah ya sa idan na yi farfaɗiyar an kada ni ba na fitar da tsaraici na. Kaga wannan ma ta zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ata, wanda Abdullahi dan Abbas ya ce masa shin bana nuna maka wata mace 'yar aljanna ba? Ya ce wannan baƙan macen ta zo gurin manzon Allah ta ce kaza. Kaga ta zo, za ka babu laifi. Amma ya zauna da niyyar kawai shi ya zauna a ƙofar Allah zuwa ake ayi addu'a a kawo hadaya, to wallahi wannan dole ya kauce hanyar Allah. Kuma ba haka manzon Allah ya ba, ka tafi kasuwa kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin a aiko shi, tun kafin a bashi annabta sallallahu alaihi wasallama, tun kafin a fara saukan masa da wahayi sallallahu alaihi wasallama, kasuwanci yake, yana zuwa Sham. Me yake zuwa? Kasuwanci yake zuwa. Me yasa har Khadija ta gan shi har ta nemi ta aure shi? Saboda kasuwanci. Kasuwanci. Shi yasa dan haka kada ka tsaya wai ka ce wai kai addu'a kake wai al'umma wai a baka kuɗi, ƙarya kake, tsubbu kake, bokanci kake. Da haka duk wani wanda ya ruɗe ka Wai ya ce wai ka zo ya ma istikhara, ƙarya yake, boka ne. Kuma ya shiga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ata arrafan aw kahinan fas'alahu an shay'in fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce duk wanda ya je wa boka ko ɗan duba, duk wanda suke ta istikhara suke, ko a sa ma alqur'ani a ce ka buɗu, a baka alqur'ani a ce buɗu, sai kai haka ka buɗo, in ka buɗo sai ya duba ayoyin da ka buɗo, ta nan ne zai ma hukunci ya ce alkhairi ne a cikin abin da za a yi, ko kuma a akwai sharri, ko kuma kana zuwa ya baka carbi kawai ya ce ka zaɓi ɗaya, in ka zaɓa sai ya auna sai ya tsibbinsa. Wallahi duk wannan bokanci ne, kafirci. Dukkanin wanda kuma ka je wajensa ya ce zai ma wannan, wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu za a karɓan ma sallah ta kwana 40 ba. Sallar ka ta kwana 40 bu za a karɓa ba. Malamai suka ce bu za a karɓa ba, kuma dole sai ka yi. Dole sai ka yi, kuma wacce Allah ba zai karɓa ba sai wacce kai da ikhlasi, ba faki ba yawa ba lada ba. Ka tsaya ka nutsu ka yi ta, haƙiƙanin sallah ka yi ta. To sannan sai an lissafa irin wannan ta kwana 40, kuma malamai suka ce wajibi ne kai sallar kuma. To kaga wannan babba asara ne. Shi yasa istikhara yanda ake, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, hadisin Jabir, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yadda, Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisi. In ka duba cikin Kitabul Jami', in ka duba juz'i na 7, shafi na 162, hadisin Jabir. Jabir Allah ya ƙara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, in ji Jabir, yana sanar da mu istikhara. Menene istikhara? Za mu bayanin abin da ake nufi da istikhara bayan mun karanto hadisi. Kama yu'allimuna surata min alquran, kamar yadda manzon Allah ke karantar da mu sura daga alqur'ani. Nan gabar me take nuna mana, ɗan uwa, a matsayinka na musulmi? Yanda ka san zaka karanta Fatiha a cikin sallah, ka san cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ko kuma bi ummil kitab, ka san cewa to shi ma istikhara haka zaka koya. Dan Jabir ya ce manzo Allah yana koyar da mu istikhara kamar yanda yake koyar da mu sura daga cikin Alqur'ani, kamar yadda zaka koyi Fatiha haka zaka koyi istikhara. Dan haka manzon Allah ke koya wa sahabbai, haka sahabbai suke koya a gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ya ƙulu, yana cewa manzon Allah, idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku yayi niyyar wani al'amari, falyarka'a raka'atayn min ghairi al-farida, yayi raka'a guda biyu ba ta farilla ba. An gane, ba a zahal, la'asar, magriba, isha'a, ba wannan ba, wata ce ta musamman. Thumma liyaqul, sannan ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ya ambaci buƙatar tasa, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fasrifu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khayra haythu kana thumma ardini bi. Haka mutum zai yi. Wannan ita ce istikharar da manzon Allah ya koya wa sahabbansa. Wannan ita ce istikhara wacce take ta sunna. Dukkanin wanda ya zo ya zube ma tarbi, wallahi boka ne, ɗan duba ne. Kuma in ka je gurinsa da sunan ya yi ma istikhara, ka yi asarar sallarka ta kwana 40, ka yi a banza, kuma dole ka yi, kuma Allah ba zai karɓa ba. Sa'annan kuma Allah ya kama ka a hukuncin ba kai sallah ba kwana 40. Sannan kuma dole ka yi. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wa ɗan duba ko kuma boka Ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ce istikhara. Gurin falyarka'a rak'atayn min ghairi al-farida thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika. Malamai sun yi zantuka, shin a cikin sallar zai faɗi ko kuma sai ya idar? Wa'insu malamai suka ce a gurin addu'a a sallah shi kamar tayya, in ka zauna zaman tayya gurin yin addu'a ne. Wai suka ce a'a, yanda yake galibi na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam du'a'ul mas'ala shine in yi sallar nafila sai ya ɗaga hannunsa. Da haka kai ma in ka idar sai ka ɗaga hannunka, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, na wannan aure da zan yi kaza kaza, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Sannan malamai suka ce yi wa Annabi salati saboda ya ƙara tura addu'ar tasa, kamar yadda hadisi ya tabbata. Imam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, cewa aikin bawa yana tsakanin sama da ƙasa, addu'ar bawa tana tsakanin sama da ƙasa, wato ba za ta hau zuwa ga Allah ba har sai ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma me? Sai ya shawara da waɗanda ya san cewa ahlul khibra ne, an gane, waɗanda ya san suna da salaha, sun san sha'ani haka abubuwa da yawa, suna da tajriba na rayuwa, sai ya shawara da su. Wannan shine yanda ake istikhara. Duk wanda ya ce ga wani carbi ya zube ma ka zaɓa, wallahi gurin boka ka je. Duk wanda ya ce ga Alƙur'ani ya sa ma ka buɗe, ya ɗauko ya ce kai wannan aure da za ka yi babu albarka a ciki, ko mai farar ƙafa ce ko mai kaza ne, wallahi summa tallahi boka ne, kuma kai kayi asarar imaninka. A matsayinka na musulmi dole ka san yadda ake istikhara. Dukkanin al'amari da ya zo ma, ka nufaci Allah, kar ka nufaci kowa. Kuma kamar yadda nake faɗi, wallahi iyayenka suna da rai, ka faranta musu, kai tawassali da wannan faranta musu da kai, ka tashi cikin dare ka ɗaga hannunka kai wa Allah kuka, ka ƙasƙantar da kai, ka nuna gazawarka, ka miƙa wa Allah komai, ka ce Allah ba zan iya ba, kai ne za ka iya. Allah ni ban san me alkhairi ko sharri ba, kai ne ka sani. Allah ban san farkon al'amari da tsakiyarsa ba da ƙarshensa, Allah sanin wannan abu na gare ka. Allah ni bawanka ne, Allah na gaza ba zan iya ba, Allah iya mun. Allah ba ni da tsimi, ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi, ba ni da tunani, ba ni da kaza, ƙasashe ne ni, na gaza, Allah ka iya mu. Allah kaza kaza kaza, ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne cikin dare. Shi kuma Allah zai nuna ma isassa da buwayarsa. Ba ka ka samu wani gatan gardi ba, ta yi ma kafin shi a wajen Allah. Ta yi kai ɗin waliyin Allah ne, shi ɗin kuma aduwwun lahi ne, maƙiyin Allah ne, waliyin shaitani ne, waliyin shaiɗan ne. Ka zo ka samu wani ƙato da ƙaton carbi ya sa rawani yadi kaza, ya zo yana firgita jahilai wai da sunan malami, ka je wai ya ma addu'a. Ya ci kuɗinka a banza, sa'annan kuma kai ka zubar da imaninka a banza. Sannan kuma kada ka ga wai idan buƙatar taka ta biya ka ce ai aikin malam wane ne, inna lillahi, wannan kuma ta lala Allah ya ma. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce wa umli lahum inna kaydi mati. Da haka wannan shine yanda ake istikhara. Kai sallah raka'a biyu, ba wai ta farilla ba, ka ɗaga hannunka, Allahumma inni astakhiruka, ya Ubangiji lallai ni ina neman zaɓinka. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, Allah ina neman ka kaddara min da kaddarawarka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, Allah ina roƙonka daga falalarka mai girma.
Fa innaka taqdiru wa la aqdiru. Allah kai ne ka iya, ban iya ba ne. Wa ta'lamu wa la a'lamu. Allah kai ne ka sani, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr. Allah, wannan aure da zan yi, ko wannan siyan mota da zan yi, ko wannan kaza da zan yi, ya Ubangiji, khairul li fi dini wa ma'ashi, alkhairi ne gare ni cikin addini na da cikin rayuwana da ƙarshen al'amari na, to Allah faqadirhu li, Allah ka kaddara min shi inda alkhairi. Allah wa yassirhu li, Allah ka yassare min, ka sauƙaƙe min shi. Thumma barik li fi san, Allah ka yi min albarka cikin sa. To wannan shi ka da kai in ma baka iya da larabci ba, i da Hausa, Allah ba yaren da baya ji. Dan haka wannan shi, in kana da iyaye ka sa su ma addu'a ka gani, amma ba ka je ka samu wani ƙato ba. Wani ƙato ta yi ma ya saba Allah da kuɗinka. Shi yasa dai wannan shine yadda ake istikhara. Sai wata mas'ala da za mu tattauna cikin wannan littafi, alqawaid alfiqhiyya bain al-asalati wat tawjih, wanda akwai lamarin istikhara, ina ake istikhara, yana da kyau mu san inda ake yin ta. Don haka ina ganin zan ɗan buɗe ƙofa sai in wani sai in zo mu yi. Na'am, cikin wannan littafin ya kawo wata ƙa'ida ta yin istikhara cikin wannan littafi alqawaid alfiqhiyya bain al-asalati wat tawjih na ad-doktor Muhammad Bakar Ismail. Cikin shafi na 374 ya ce alqa'idatu thalitha alqa'idatu thalithatu ashara, ƙa'ida ta 13, ya ce awwalan al-istikharatu fil lugha. Abinda ake nufi da istikhara a cikin lugha, a yaren larabci, ya ce talabul khairi mutlaqan, neman alkhairi kawai kai tsaye. Saboda daman fi'il talab ne, al-istikhara, al-istighfar, al-isti'ana, talab al-aun, al-istighfar, talab al-maghfira. Kaga al-istikharatu fil lugha talabul khairi, neman alkhairi. Mutlaqan, kai tsaye kawai, inda neman alkhairi ne a lugha, a yaren larabci. Yace wa ma'anaha fi shar'i, ma'anarta a cikin shari'a, talabul khairi min Allah ta'ala, neman alkhairi daga Allah, wato Allah kake so ya zo ma da alkhairi. Fi ma abahahu li'ibadihi, cikin abin da Allah ya halatta wa bayinsa. Kenan baka istikhara cikin saban Allah. Zaka je muƙaddara, Allah ya kiyaye, wani dila giya ne, ko zai fara kasuwancin giya, ba zai ce a'a tsaya in yi istikhara ba. Ko zai tafi tafiya ta saban Allah, ba zai ce zai yi istikhara ba. Shi yasa malam ya ce fi ma abahahu, cikin abin da Allah ya halatta li ibadihi, ga bayinsa, nan ake istikhara. Bil kayfiyati waridati an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kaifiya da ta zo daga manzon Allah, shine wacce muka karanto. Wannan shine istikhara, neman alkhairi daga gurin Allah cikin abin da Allah ya halatta wa bayinsa da kaifiyar da ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine wannan kaifiyar. Malam ya ce na biyu, ya ce wahiya, ita istikhara, min al-umuri al-mustahabba, tana daga cikin abubuwa wanda aka so, an so mutum kai istikharan nan. Malam ya ce yalja'u ilaiha al-mu'minu, wanda mumini zai koma zuwa gare ta, ita istikhara. Al'amari yana zuwan masa sai ya koma gurin Allah ta hanyar istikhara. Idza ahammahu amrun min al-umuri al-mubahati shar'an, idan wani al'amari ya zo masa daga cikin al'amura waɗanda suke na halali a shari'a, na halal. Yace walam ya'rif, sannan bawan bai san waje alkhairi fihi, bai san ina alkhairi yake cikin wannan al'amarin ba, sai istikhara. Wannan kenan al'amuran da ake istikhara a ciki shine wato cikin abin da yake na halali, yawa, ba na haramun ba. Malam ya ce wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ya'muru ashabahu bi fi'liha. Haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umartar sahabbansa da aikata wannan istikhara. Wa yu'allimuhum du'a'aha. Sannan manzo Allah yana sanar da su, yana koya musu yanda ake addu'ar istikhara. Kamar yadda muka zo muka karanto haka, manzo Allah yana koyar da sahabbai. Yace fa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala, mun karanto nan gaba ɗaya, mun karanto ta. Sai abu na gaba, malam ya ce wa mafhumul qa'idati anna listikharata la takunu fil umuri al muharrama. Malam ya ce mafhum na wannan ƙa'idar, wace ƙa'ida ce? Shine lastikharata illa fi amrin mubahin aw mandubin. Wannan ƙa'ida ce a wajen malaman fiqh, lastikharata illa fi amrin mubahin aw mandubin. Lastikharata, ba a istikhara, ba batun istikhara illa fi amrin mubahin, sai dai cikin al'amari da yake na halali, mubahi ne, aw mandubin, ko kuma abin da yake na mandubi ne, na wajibi ma. Allah ya ce kai sallah, Allah ya ce ka je hajji. To sai dai malamai suka ce sai dai tafiyar hanyar, an gane, amma wai zuwa aikin hajjin Allah ya hore ma kai masa istikhara, a'a. Shi yasa ba a yin istikhara gurin sauke wajibi, ba a yi. Kamar yadda ba a istikhara gurin aikata haramun, ba a yi. Shine abin da malai ya ce wa mafhumul qa'ida. Mafhum na waccan ƙa'idar lastikharata illa fi amrin mubahin aw mandubin, ba istikhara sai a cikin al'amarin da yake halali ne ko kuma wanda aka so a aikata. A nan ne ake istikhara, in ba nan ba ba a istikhara. Sai ya ce ai anna listikharata, cewa istikhara la takunu, ba ta kasancewa fil umuril muharrama, cikin abubuwan da suke na haramun. Baka zuwa zaka aikata haramun ka ce tsane istikhara yau saboda na aikata wannan abu ko kan na aikata, kawai kakka aikata, babu alkhairi cikin sa kwata kwata. Ai kai istikharar ba neman alkhairi zaka yi ba. To cikin saban Allah ai babu alkhairi, to me zaka nema? Ai kai istikharar neman alkhairi ne daga Allah ko. To cikin saban Allah babu alkhairi. An gane. Malam ya ce li'anna Allah lam yaj'al fi ma harrama ala ibadihi khairan, saboda Allah bai sanya alkhairi cikin abin da ya haramta bayinsa. In dai kaga Allah ya haramta abu, to Allah bai sanya alkhairi cikin wannan abu ba. Dan haka ba a istikhara cikin abu wanda yake haramun. Malam ya ce wala fil umuril makruha, sa'an nan Allah bai sanya alkhairi cikin abu wanda shari'a ta kyamata ba. Makruhi wanda shari'a ta kyamaci a aikata, babu alkhairi tunda har ta nemi a bari. Sa'annan malam ya ce li'anna ma karihahu shari'u la takunu al-khiyaratu fihi. Malam ya ce li'anna ma karihahu shari'u, saboda duk abin da Allah madaukakin sarki ya kyamata. Malam ya ce la takunu al-khiyaratu fihi, to babu wani zabi a cikin sa. In dai Allah ya kyamaci abu, to babu zancen zabi. Malam ya ce kuma wala takunu, ita istikhara ba ta kasancewa fi wajibin, cikin sauke wajibi. Abinda Allah ya ce ka aikata wajibi ne, kakka ce wai za ka yi istikhara, ba a yi. Sai malam ya ce li'anna wajhal khairi fihi ma'lumun, saboda gurin alkhairin sananne ne cikin wajibi. An gane, gurin alkhairin sananne ne tunda aka ji Allah ya ce ka aikata, to ashe akwai alkhairi a ciki. Malam ya ce wa qad ittafaqatil madhahibu ala anna al-istikharata. Malam ya ce madhahib sun yi ittifaqi, sun haɗu, Imam Shafi'i, Malik, Abu Hanifa, Imam Ahmad. An gane, sun yi ittifaqi ala anna al-istikharata, akan cewa istikhara takunu, tana kasancewa fil umuri allati la yadri al-abdu wajha as-sawabi fiha, cikin al'amuran da bawa bai san inda alkhairi yake ba a cikin su. Kaga amma cikin wajibi, ai wajibi akwai alkhairi a ciki. Yace amma ma huwa ma'rufun khairuhu aw sharruhu kal ibadat wa sana'i'a al ma'ruf.
Wal ma'asi wal munkarat fala hajata ila al-istikharati fiha. Malam ya ce amma abin da aka san alkhairinsa ko aka san sharrinsa, saban Allah an san sharrinsa, biyayya ga Allah wajibi an san alkhairinsa. Sai malam ya ce kamar ibadodi da kuma saban Allah, sabo na Allah da kuma ababen ki wanda Allah ya kyamata. Malam ya ce wa'annan abubuwa fala hajata ila istikharati fiya, babu buƙatar kai istikhara a cikin su. Yace illa idza arada, sai dai idan mutum yayi nufin ko yana son bayana khususil waqti, wato sai dai in mutum ya buƙaci bayanin keɓancewar lokaci. Kamar yanzu ƙila akwai matsala za ta iya faruwa in ka tafi aikin hajji. An gane, saboda ka zo kana doubting, kaga irin ko corona ta ɗan fara ɗan tasowa a misali, sai kake ganin kada in tafi kafin in ƙarasa, ko ka ji a wata ƙasa an fara tsarewa an ce corona corona, to sai kake doubting kada in tafi sai na je can kuma a ce babu aikin hajjin fa, kada in yi kaza, to wannan sai kai istikhara. Kaga shine sai ce illa idza arada, sai dai in me shi yana son bayana khususil waqti, bayanin keɓantaccen lokaci, keɓancewar lokaci, a wani lokaci za ka yi, saboda za ka iya zuwa ka sha wahala a hanya. Yace kal hajji matsalan, a misali kamar aikin hajji, fi hadhihi sana, a wannan shekarar, ta hanyar lokaci, a saboda kila wannan shekarar akwai matsala a hanya, kila ko kaza, sai shekara mai zuwa. An gane, kila ko shekara ko wannan shekara, to zaka iya istikhara dangane da ka nemi zaɓin Allah a wani shekara ne zaka. Amma ba wai wai ko ka yi istikhara gurin ka je aikin hajji ko kar ka je ba, a'a, sai dai gurin lokacin shekarar, cewa wannan shekarar ko za ta iya in samu matsala a hanya, za ta iya yiwa a haɗu da kaza, to sai ka istikhara. Kaga istikharar kana son keɓantaccen lokaci kake so Allah ya ƙaddara ma, Allah ya zaɓan ma lokacin da zaka tafi babu matsala a hanya. Shine ya ce kal hajji masalan fi hadhihi sana, sai ce ne lihtimali hudusi ma ya'uquhu anhu, saboda yuyuwar wani abu da zai sa ya tsanani gare shi, wani abu da zai tsanantu gare shi ya faru a wannan shekarar, shine lihtimali hudusi ma ya'uquhu anhu, saboda zai iya yiwuwa mai yiwuwa wani abu da zai ba shi wahala ya faru cikin wannan shekarar, to shi yasa zai yi istikhara ana. Sa'annan malam ya ce wa ala hadha, malam ya ce akan wannan ne la takunu listikharatu ja'izatan. Kaga istikhara ba ta kasancewa halal in ji malam, ya ce illa fil mubahi wal mandubi, sai dai a cikin abin da yake na halali, an gane, ko kuma abu mandubi, amma a wajibi ko haramun ba a cewa za a yi istikhara, ko kuma a makaruhi. An gane, daman ai al-ahkamut taklifiyya din guda biyar ne, shine wajibi, shine kishiyarsa haram. Kaga wajibi kishiyarsa haramun, mandubi kishiyarsa makaruhi, sai kuma mubah shine tsaka-tsaki. An gane, saboda daman ai imma talabul kaffi ne, imma talabul fi'li. Talabul fi'li shine wajibi da kuma mandubi, wannan Allah ya nemi a aikata. Shi kuma talabul kaffi shine imma haramun imma makaruhi. Shi haramun dole ne kakka aikata, Allah ya nemi ka kame ka bar wannan aikin. To akwai bari nema na dole ka bari shine haramun, akwai wanda kuma nema ne an so ka bari amma ba na dole ba, shine makruhi. Amma kuma talabul fi'li neman a aikata, akwai nema na dole shine wajibi, Allah ya nemi ka aikata dole ne kuma shine wajibi kenan. Akwai talabul fi'li Allah ya nemi ka aikata ba dole ba ne ka aikata, shine mandubi. Wa'annan su ne al-ahkamut taklifiyya, wannan su ne al-ahkamut taklifiyya. Sannan sai guda ɗaya shine mubah. An gane, shine mubah, mubahi. Mubahi shi kuma shine abin da ka aikata ko kakka aikata wannan duk ɗaya ne. An gane, wato Cin sa banza barin sa banza mubah kenan, ba makaruhi ba kamar yadda ake faɗi a teburin mai shayi. A'a, abin da ake cewa yin sa banza barin sa banza mubah kenan. An gane wannan? Kuma galiban wannan yana cikin abubuwa ne waɗanda suke na duniya. Shi yasa suke cewa al-aslu fil ashiya'i kaga al-ibaha. Wannan kenan cikin al'amura na duniya, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi yasa malam ya ce wa ala haza, akan wannan, la takunu al-istikharatu, istikhara ba ta kasancewa ja'izatan, ba ta kasancewa halali illa fil mubahi, sai dai a cikin mubah, abin da duk ɗaya ne ka aikata ka aikata babu laifi babu zunubi, duk ɗaya ne. Wal mandub, da kuma mandub. Mandubi shine abin da in ka aikata akwai lada, in ka aikata akwai lada, amma in baka aikata ba babu hukuma. Kuma shine sunna a wajen malaman fiqh, shine annaflu, shine at-tatawwu'u, shine as-sunna, shine al-musta'ab, shine al-mandub. To a cikin mandubi abin da shari'a tana so a aikata, amma in baka aikata ba ba za ta kama ka ba ta yi ma azaba shari'a. To wannan shine mandub. To biyan nan su ake wa istikhara. Dan haka yanzu ba a istikhara a wajen wajibi, abin da Allah ya ɗora maka ce a'a, sai dai muka ce illa idza arada bayana khususil waqti, shine kamar yadda ya je aiki a wannan shekarar kana doubting ka je aikin hajji ko kar ka je, to wannan zaka iya istikhara saboda ta yiwu wani abu ya faru a hanya da zai baka wahala gurin sauke aikin hajjin. To a nan kenan shine zaka yi, amma ba za ka yi wai kan tsaya in yi istikhara ko in je na sauke faralin da Allah ya mun ko kada in je ka ce za ka istikhara, ba a yi ana. Shi yasa gurin wajibi ba a istikhara, gurin haramun ba a istikhara, gurin makaruhi ba a istikhara. Gurin ina ne ake istikhara? Shine gurin mubahi ko kuma gurin mandubi. Shine ka'idar da muka karanta, la istikharata illa fi amrin mubahin aw mandubi. Shi yasa malam ya ce wal istikharatu fil mandubi. Malam ya ce kuma wal istikharatu fil mandub, hatta da aka ce istikhara din cikin mandub, to ita istikhara la takunu fi aslihi, kaji ba ta kasancewa cikin asalin mandubin. Saboda li'annahu matlubun, saboda shi mandub din ai Allah ya nemi ka aikata. Neman ne ba na tilas ba, dan da ya kasance neman aikatawa na tilas wajibi kenan. Sai ya ce wa inna ma takunu, kaji kadai tana kasancewa ne ba a cikin asalin mandubin ba ma. Wa inna ma takunu inda ta'arud, kadai tana kasancewa ne idan aka samu ta'arud, cin karo. Shine ai idza ta'arada indahu amrani, idan al'amura guda biyu suka haɗu a wajen mutum suka ci karo, dole sai ka yi ɗaya. Ayyuhuma yabda'u bihi, wanne ne zaka fara yi? Duk mandub ne, duk mandubi ne. An gane? To yanzu ga al'amari, ga wannan ga wannan, wanne ne zaka fara yi? Aw yaqtasiru alayhi, kowanne zai ɗauka. An gane? Kowanne zai ɗauka. To nan shine zaka zo kai. Amma in ya zama da cewa ga wajibi ga mandubi, wannan kawai zaka ɗau wajibi ne. A'a, idan ka samu ta'arud al'amura guda biyu, duk shari'a ta so a aikata, ba wai so na tilas na nema na tilas ba, to da wanne za ka fara, ko wanne za ka yi ka bar, ko kuma a'a muƙaddara duk mandubi, amma dole ɗaya za ka yi a wannan lokaci, ɗaya za ka yi a wannan lokaci, kuma duk equal ne kansu ɗaya. To nan ne za ka yi istikhara, wanne za ka yi? Ko akwai lokacin da za ka iya yin su gaba ɗaya. An gane? Lokaci ne muwassa, to sai kake doubting wanne za ka fara, nan ma sai ka yi istikhara. An gane? Amma idan ga wajibi ga mandubi, wajibi kawai za ka je yi wa, saboda ita maslaha ta cikin wajibi a'ala ta waccan maslaha cikin mandubi. An gane? Saboda wancan wajibi ne. Shine fassarar baitin Imam Sa'adi cikin Qawaidul Fiqhiyya na sai ce fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakab al-adna min al-mafasidi. Wannan shine ka'ida. Idan aka samu wannan maslahar sa a'la ne Daga wancan, to wacce maslaharsa take a'ala shi za a gabatar. An gane, wannan shine abin da yake. Da haka zan buɗe wannan ɗin kira, na san ƙila akwai masu tambaya. Insha Allahu zan buɗe, amma ku yi haƙuri, minti 30 na baku, minti 30 na tambaya na baku, saboda akwai inda zan fita. Zan je ana nema na a wani waje. Zan je ana nema na a wani waje. Akwai inda zan je. Malamina ya tsare ni wallahi. Akwai wani ɗaurin aure da zan je in ɗaura. Shi yasa da akwai wani ɗaurin aure da za a yi, kuma malam ya ce ni ne zan ɗaura wannan auren. Ni ne zan ɗaura wannan auren. Na haka to dole zan tafi. Da haka to wannan shine abin da muka wannan, kamar yadda muka ce, wato a matsayinka na malamin sunna lalle ka kiyaye farko duk abin da za ka yi a ko ina ne ka yi yanda za ka yi a gaban kowa. Yawwa, ka yi ƙoƙari ka yi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, da Allah ɗan tsaya, zan ɗan sa number saboda ƙila akwai waɗanda ba su san number ba. Yawwa, zan fara sa number sai in ɗauki ranka. To kaga farko, saboda wani zai iya zuwa, wani ɗan bida'a ne, yanda ka shige musu wannan suka kasa yanda za su yi da kai. To ƙila a haɗa kai da wani ce to tsaya. An gane, ya ce to tsaya.
Ni ne zan ɗaura wannan auren.
A yi masa tarko ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alkanan.
Na'am Sheikh, barka da zuwa.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah. Sunana Muhammad, ina kira daga nan ƙasar Singapore.
Malam Muhammad, barka da zuwa.
Masha Allah. Na alhamdulillah, kwana biyu kuma na ji karatu, alhamdulillah. An yi bayani sosai akan istihara ɗin nan.
To Allah ya
To amma ni tambaya na akai shine, da ne kan maganar istihara ne ana ce akwai za a yi mafarki.
Na'am.
Ko kuma za a yi maka mafarki ne, ko kuma a yi maka, yawanci dai dama abin da muka sani da ke nan kafin fahimtar sunna shine akan yi maka istihara. Kuma yawanci kamar da kake faɗi malamai ne, kamar uwa ce za ta ce maka ka je gun akwai malami kaza da ke anguwa yana yin istihara, to kai za ka je ka same shi, ko kuma na riga na tura zai maka istihara akan wannan abin da ka sa a gaba na. Wani abin kuma ba na istihara ba ne ba. Kamar aikin haji, mutum da ke aikin haji sai a ce maka a shi aikin hajjin nan ka je ka tura a je a maka istihara tukuna, in ba ka ba ba za ka tafi ba. Haka uwa za ta gaya maka don so da take maka da kuma rashin fahimtar abin da ya faru na rashin fahimtar addini. To a irin wannan, in haka ya taɓa faruwa da mutum kuma iyayensu suna kan irin wannan tafiya ne, ya za a yi a tsamo su?
To.
Ya za a yi a tsamo su a cikin irin wannan? Allah ya saka da alheri, ina son don samu bayani.
To ba matsala insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To Sheikh, Allah ya ƙara lafiya. Sheikh yana daga cikin waɗanda suke kira ko da yaushe. To kamar yadda ya tambaya farko, wato tsayin fara ɗauka sai mai shi ya tsaya sai in yi bayani sai in. Assalamu alaikum, da Allah ɗan tsaya kan layi.
Na'am, salama.
Wa alaikum salam, ɗan tsaya kan layi da Allah.
To.
To kamar yadda Sheikh ya yi bayanin cewa wai akwai mafarki da cewa mutum zai gani, to babu wani zance, ba sharaɗi ba ne a ce wai sai mutum ya gani a mafarki. Shi ai tsarin Allah da kuma ƙudurar Allah da ikon Allah nuna shi yake yi a aikace. In mutum ya gani, to wannan ba za a ce ai ko kaza ba, amma ba sharaɗi ba ne. An gane, ba sharaɗi ba ne a ce wai sai ka gani a mafarki.
Dukkanin wanda ma ya sa wai sharaɗi ne ko za a nuna ma a mafarki, wata hanya kuma yake so ya bi ta bokanci bokanci. Amma idan Allah ya nuna ma ɗin, to wannan kuma nan wani abu ne. Kuma dan mafarkin Allah ya nuna ma, ai ba shi ke nuna dole abin da ka gani shi zai tabbata ba kuma. Kuma shi ma baka zuwa ka dogara a kai ka ce tunda na gani a mafarki kawai kaza, a'a. Da haka ba sharaɗi ba ne cewa sai an gani a cikin mafarki, wannan ba sharaɗi ba ne. Dangane da kuma yadda ya yi bayanin cewa aikin hajji wani zubin sai iyaye su ce a'a, mutum ba zai tafi aikin hajji ba sai an masa istikhara. To akwai wani abu da na lura da shi kuma nake ganin haka ne. Galibi a matsayinmu na ahli sunna, idan muka fahimci sunna, wallahi muna da haƙƙi, wajibi ne kuma dole a kanmu mu san yadda za a yi mu kyautata alaƙanmu da iyayenmu. Tabbas waɗansu iyaye sukan cije akan wannan abu. To irin wannan in suka cije ka rasa yadda za ka yi da su, to wannan Allah ya jarrabe ka babu yadda ka iya. An gane. Amma ta hanyar kyautatawa, kana kyautata musu, wallahi akwai lokacin ma da in aka ce ga wani abu wane yayi, iyayen zaka ji suna cewa ai shi wane ahli sunna ne. Da haka shi sai abu ya zo daga manzon Allah yake yi, ba wai komai yake ba. Na baka nan misali, ka gani nan ni yanzu a gidanmu, idan wani abu ya taso ko wani ya ce a bawa kaza ko wane kaza ko yayi kaza, in ya biyo ta wajen mahaifiyata ma za ta gaya mai shi gadaga ta ce wane fa ba zai bi shi, sai abin da ya zo daga manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin wannan ta hanyar yadda za a zauna da iyaye a kyautata musu, a ringa karantar da su, ana musu nasiha, ana nuna musu abin da Allah ya ce, ana kaza, to zaka ga za a samu ci gaba sosai. Idan kuma irin iyayen sun dage, sai wata shekarar zaka je sun dage, wannan mutum sai ya haƙuri har zuwa nan wata shekarar kafin su gane. Tunda ai yanda ake da kamar a ce za su ce ba za ka je aikin hajjin ba ne gaba ɗaya, to kaga nan ne za a ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Amma yanzu a wani lokaci ne wato specific suke so ka je a shi, to wannan kuma sai ka miƙa wa Allah. Allah maɗaukacin sarki ya ga zuciyarka, amma ka yi yunƙuri, ka yi ƙoƙari bisa ganar da su saboda su fahimci cewa wannan abu ba daidai ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin ɗan uwa insha Allah ya gamsu. Assalamu alaikum. Akwai wani yana kan layi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ɗan uwa, da muke magana?
Malam kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Sunana Abdulbari.
Na'am, barka dai to.
Ina kira daga Germany.
Okay, to barka dai.
Malam kana ji na?
Ina jin ka.
To, yan kuri tambaya na tambaya na ne akan abin ga topicin ka na istiharar nan.
Na'am. Na'am.
Na son gane akwai wani specific abin ga lokacin da ake yin shi ko dai ana iya yin shi kowane lokaci.
To.
Tambaya na kenan kan topic nan kuma ina da wani abu da daro kika kuma yan kuri ayya a tambaye ni abin ga malam Abdullah Gadon Kaya, ina neman abin ga nomban shi na ma na yayi ban samu ba, yasa ina roƙon kan dai akwai abin ga hanya da da iya samu namban sha bani, kuma a tambaye shi dai ana iya ba da insha Allah.
To babu matsala insha Allah. Amma yaya sunanka saboda in kiyaye?
Abdul Bari, Abdul Bari.
Abdulbari.
Ni mutumin Ghana ne.
Okay, Abdulbari daga Germany ko?
Eh, amma mutumin Ghana ne.
Abdulbari, ina jin na san ka a fejin Sarki Zaki ko haka yake. Ba matsala insha Allah. Zan yi ƙoƙari ne haka yawa insha Allah.
Okay.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi.
Na gode insha Allah, kuma da shi na kira ba ka da numban gan abin da kuma ka.
Eh, ba matsala insha Allah, zan yi ƙoƙari in neman ma in Allah ya yarda.
To na gode.
Zai dace. Yawa, amin amin insha Allah. Kafin a assalamu alaikum. Sheikh Dala, ɗan tsaya akan layi kafin a fara wannan. Zan amsa tambaya. To, kamar yadda wato Kamar yadda ɗan uwa yayi tambaya cewa ita wannan istikharar tana da wani lokaci ne keɓantacce da ake yin ta. To, assalamu alaikum, ɗan tsaya kan layi Sheikh, zan ɗan amsa tambaya sai in ɗauki kiran. To, gaskiya ne tana da lokaci, kamar yadda asali zaka ga mas'ala ce saɓani ta malamai, amma tana da lokaci. Duk lokacin da ya halatta kai sallah ta nafila, to ya halatta kai wannan sallah ta istikhara. Duk lokacin da wato ya halatta kai sallah ta nafila, to ya halatta kai wannan istikharar. Yanzu sai mu ɗauka cewa kamar bayan sallar asuba kenan ba a wannan istikharar, haka bayan sallar la'asar ba a wannan istikharar. Wannan a gurin jumhur kenan. Amma bisa fahimtar Shafi'iyya, wato dukkanin wani abu da yake da sababi, muƙaddara wani abu ne ya zo ma, to ya zo ma a bayan la'asar, wannan abu ya zo ma a bayan la'asar, kuma gashi kana cikin wani yanayi kana so kai istikhara a wannan lokacin. To a wajen Shafi'iyya dukkanin wani abu da yake da sababi, wato salloli na nafila waɗanda suke zawatul asbab, suna ganin za a iya yin su ko da ba a lokacin da ya zama ya halatta a yi sallah ta nafila ba ne, zawatul asbab kamar irin su tahiyatul masjid. Shi yasa wato Shafi'iyya sun fi faɗaɗawa a irin wannan waje, kamar irin su tahiyatul masjid, kamar ka zo masallaci suna ganin bayan la'asar kafin rana ta waɗi, ko ka zo masallaci bayan sallah asubahi, an gane, kafin rana ta ɓullo. Su ma kuma sun dogara da dalilansu kamar faɗin manzo sallama idza jaa ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Suka ce cewa idza jaa ahadukum almasjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci, kawai in ya zo. Dan haka wannan am ne. Manzon Allah bai yi takhsisin wani lokaci ba, bai ce banda bayan sallar la'asar ba, bai ce banda bayan sallar asuba ba, kawai idza jaa ahadukumul masjid ya ce in ɗayan ku ya zo masallaci. Kaga a bisa fahimtar Shafi'iyya za a iya yi kenan, amma a wajen jumhur wato suna ganin cewa a'a, duk lokacin da ya zamanto cewa ya halatta ne a yi sallah ta nafila shine ake wannan abu. Ina ganin ɗan uwa ya gamsu insha Allah. Amma in ya kasance wato lamari ne ya zo ma, ƙila ko wani abu da ya bujuro ma, kuma kana so lalle lalle ka kasa sanin yadda za ka yi, to wannan kuma za a iya cewa zai shiga cikin cewa ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Amma idan wani abu ne wanda a kwanaki kwana ɗaya biyu za ka iya, duk in ka yi jinkiri babu matsala, in ka wuce wannan lokacin wato muwassa ne, kamar aure za ka yi. To kaga shi lamarin aure, to abin da ya fi shi ne wato ka ɗauki irin wa'annan lokuta da ake yin nafila ɗin, sai ka bar irin su bayan sallar asuba da kuma bayan la'asar ɗin. Amma abin da yasa na faɗaɗa, in ka ji wani ya ce ya halatta a can, to shi ma akwai abin da ya dogara da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Sheikh, muna jin ka.
Ina gajiya.
Na'am, ina wuni, na gajiya, muna jin ka.
Alhamdulillah. A malam, da farko dai za mu fara da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da malamin sunna da kuma bin sunna. Sannan kuma abu na biyu, muna ƙara muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi wannan ijtihad da ake yi da kuma ƙoƙari wajen shiryar da mutane zuwa siratul mustaqim. A malam, abu na uku shine a wato abu kamar yadda malam ya faɗakar, hakika malaman suna ya kamata su yi hankali da irin ababen da ta iya yiwa ko yan bid'a ko kuma dai wasu wanda ba sa son ci gaban sunna su kirkiro shi domin ya zamto ya zama tasgaro ko kuma ya amfani da shi a matsayin wani ƙalubale da malaman sunna da sauran. Sai kuma malam, akan maganar istikharar nan, a ina so ni ma ina da tambaya ta.
Tambaya ta shine a cikin sallah ko ana yin ta ne bayan sallah, ko malam wanne ne ya fi ganin cewa yanayin da hadisin ya zo a wani sassa shi idan ɗayan ku yana neman zaɓi na Allah to ya yi alwala, ko kuma duk sanda yake da wata matsala ya yi alwala sannan ya yi sallah. Sannan ɗin nan malam tana nufin ƙarshen sallar ne kamar da annabi ya nuna yanayin yadda a lafazin ya zo, ko a bana a cikin sallar ne zai yi addu'a na bayan tahiya, ko ba a sai ya yi sallama ɗin, wanne ne malam ya fi? Saboda mu ahlu suna za mu so yi abin da wanda shi ne mafi a'ala ko kuma mafi alkhairi, yadda insha Allah yake ba mu shawara a ɗauki mafi alkhairi ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, shikenan Sheikh.
Eh, shi kenan insha Allah, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin, amin Sheikh, amin Sheikh. To kafin in amsa insha Allahu akwai wato Alhaji Abubakar da ya kira, zan ɗauke shi ya tsaya akan layi sai na amsa tambayar insha Allah, kuma sai mu ƙara sauraron wani. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ya kaɗan tsaya kan layi, afuwan, zan ɗan amsa tambaya insha Allah sai in baka dama.
Barka da.
Afuwan.
Na'am.
Yawwa, afuwan. Kamar yadda ɗan uwa wato yayi tambaya dangane da ɗan uwa, wato na ji ra'iha na ɗan uwa da yake cewa kamar yadda hadisin ya nuna. To abin da yasa na kawo wannan magana shine wato da manzo sallama ya ce falyusalli raka'atayn ko falyarka'a raka'atayn min ghairi al-farida thumma liyaqul. To wayansu malaman suna ganin a wajen tayya ne, wayansu kuma suna ganin sai an idar da sallah. Ni karan kaina na fi gamsuwa da cewa sai an idar da sallah, saboda in muka duba irin halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda daman addu'a guda biyu ce. Akwai du'a'ul mas'ala, akwai du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada manzala yana yin sa ne a bayan sallah ta farilla, azahar, la'asar, magriba, isha, asuba. Shine astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، haka dai la ilaha illallah wa la sharika lahu har zuwa abin da ya sauƙaƙa. To wannan du'a'ul ibada kenan. Shi kuma du'a'ul mas'ala, manzala in ya idar da sallah ta nafila ne yake yi, kamar yadda Ummu Sulaim ta yi wani ɗan guri a gidanta za ta ringa sallah, sai ta gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya buɗe mata wannan waje ya fara sallah a wannan waje, wanda hadisin Anas da wani maraya na gidan suna bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita kuma tana bayan su Anas. To kaga lokacin da manzo Allah sallama ya idar da sallah ya ɗaga hannunsa, har take gaya wa manzo Allah sallama ga Anas a sa shi cikin addu'a kuma. To kaga manzo sallama in ya idar da du'a, in ya idar da sallah ta nafila, du'a'ul mas'ala yake. Da haka to yanzu sai ka idar sai ka ɗaga hannunka ka yi kenan. Amma abin da yasa na kawo wancan magana shine to mas'ala ce ijtihadiyya, saboda wani zai iya zuwa ya ce a'a, shi inda yake ganin za a yi in ka gama sallar kafin kai sallama, dan cewa falyarka'a raka'ataini thumma liyaqul, zai iya ce ma ai lokacin ma da mutum yake cikin sallah ya fi kusa zuwa ga ubangijinsa fiye da sai ya idar. To kaga wannan duk zantuka ne haka. Amma duk wanda mutum ya ɗauka, Allahu a'lam, la inkara fi masail al-ijtihad. In dai akwai wajahi da zai iya ɗauka mutum, akwai yanda zai iya bayani kuma ya shiga ƙarƙashin hadisin, to ba a cewa kaza. Sai dai kamar yadda ɗan uwa Yake faɗi wani waje ne ya fito. In muka duba muka ga cewa ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a sallah ta nafila. Dan haka wannan falyarka'a raka'atayn min ghairi farida, to sai mu gina shi a inda manzon Allah yake yi shine sai ya idan gaba ɗaya sai ya daga hannunsa sai ya roki Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ya Sani da zuwa.
Barka. Ya hidima, ya fama da jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh, alhamdulillah.
Na'am, Sheikh.
Na'am.
Na wata tambaya ne.
Na'am.
Ana ji na?
Na'am, ana ji, ana ji ya haji.
Na'am. Na wata tambayan ne game da wannan sallah. Za ka iya ka yi shi so ɗaya ko biyu ko uku, in kai kaman ka yi shi yau ko ka sake yin shi gobe, ka sake yin shi jibi, ko dai in kai ɗaya shi kenan? Don watakila za ka iya ka yi kai abubuwan da kake tunanin bai kwanta maka ba, sai kuma ka ce bari ka sake yi ka gani. Shi yasa kana iya kai irin wannan ka maimaita wannan sallah kaman koda so ɗaya, biyu, uku a ganinka. Menene wannan bayani, malam? Shi nake son sani.
To ba matsala, ina gani shikenan ko ya haji ko dai akwai wani.
A shi kenan, tambayan kenan, insha Allah.
Ok, to Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Ina ganin to akwai wanda yake kira, da haka yanzu zan ɗauke shi ya tsaya kan layi sai mu ba da amsar tambayar malam Alhaji in ya so sai mu wannan. Akwai wanda yake ta kira. To gashi nan, in na ɗauke shi ya tsaya kan layi sai mu amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka da ran.
Yawwa, barka dai, amma tsaya kan layi, zan amsa tambaya sai in wannan. Tsaya kan layi.
To malam.
Yawwa, to. To Alhaji tambayarsa da ya tambaya, Alhaji Abubakar kenan daga Amerika. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da albarka cikin rayuwa. Wato abin da ya tambaya shine za ka iya yi so ɗaya ne ko kuma za ka iya yi ka ta maimaitawa? To babu adadi, ko yaushe ne. Kai karan kanka in ka ji baka gamsu ba ko in ka ji kai ta yi kawai. Wato ba a ce mutum ya yi so ɗaya ba, kuma za ka ga bai kamata mutum ya yi so ɗayan ba ma. Ai shi addu'a, yawaita ibada, haka Allah yake so, saboda ita ai sallar da abin da za ka faɗi addu'a ne, ibada kake. Da haka kaga an so ma kai ta maimaitawa. Da haka za ka yi so ɗaya, ka yi so uku, ka yi so kaza, ba wani adadi da za a ce iyaka adadi kaza. Iya adadin da kaga kai haka ya gamsar da kai ka bari haka shi kenan. Da haka babu adadi. Sai kuma wani ɗan tsokaci, akwai waɗansu malamai da suke cewa mutum a raka'a ta farko ya karanta kaza, a raka'a wannan duk babu shi. An gane, babu shi. Shi yasa manzo Allah ya bar abin ne mutlaq. To kada ka zo ka yi taƙayidi ka ce ai a karanta Fatiha da kaza a raka'a, a kawai bar yanda manzo Allah ya faɗi. Yawa ba shi haka. Ko me kaga da faqara umma ta yassara min alquran. Kawai dan haka nan shi ma wannan magana babu ita. Da haka dai Alhaji za a yi koyo, an fi so ma a yawaita da yi saboda yawaita ibada ne ita karan kanta, kuma babu adadi ko so kaza za a yi ko so kaza. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana tare da Mustapha ne daga Lagos.
Malam Mustapha daga Lagos, barka da zuwa Malam Mustapha.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Mustapha.
Malam, ni ma na kira ne cewa tambayoyi da zan yi ma na ji duk sauran mutane sun ta tambaya, sai dai fatan alkhairi dai kawai.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Mustapha, mun gode, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu yi dan shi, Allah ya amfanar da mu da abin da muke gobe alkiyama.
Amin.
Allah ya na gode, to na ji daɗi.
Amin summa amin, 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 amin malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin, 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 amin. Na gode Malam Mustapha.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode malam, na gode, na gode. A gaida ma.
Ya salamu, to gashi. Assalamu alaikum. Dan uwa, ka kira ni kana waya. To ina ganin yan uwa kamata yi na tashi, kamata yi na tashi saboda shingin minti 4. Shingin minti 4. Shingin minti 4. Amma wani wanda yake kira, an gane, wanda yake kira da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai.
Yawa malam, barka da Allah ya taimaka malam.
Amin, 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 amin.
Sunan Abba Muhammad daga Maiduguri.
Eh, Malam Abba Muhammad, barka da zuwa.
A aiwa malam, ni abin da nake so in tambaya, akwai wata mata ne take so ta yi mata addu'a. To na fahimci matan nan abin da take buƙata na tambaye ta, tana tsoron kishiya ne. To sai kuma na barta, na ce mata gaskiya ni ba zan yi irin wannan abun ba. To za ta iya zuwa wajen wani, ba mamaki zai iya faɗawa hannun ko irin bokaye haka, malamai na subu haka. Malam, ana ji na?
Ana ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka Malam Abba.
Yawwa, shine sai na bata wani addu'a ta tashi da daddare ta yi raka'a kaza da kul wallahu da kafa kaza, sai ta roki Allah abin da Allah zai bata. Sai kuma na nemi wani ruwa na yi tofi, na ce ta dinga sha wannan, insha Allah za ta samu farin jini a wajen mijinta, kuma insha Allah ba za ta samu kishiya ba. Da na yi hakan ne sai kuma Allah ya ansa addu'an. Shine kuma na gani wannan hanya ban shiga hakkin Allah ba. To shine ni abin ya ɗaure min kai ne sosai, na ce bari in tambaya malam.
To ba matsala, shikenan Malam Abba.
To a tashi lafiya malam.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Abba. Mun gode. To akwai wani yana kira, ina ganin daga shi in ya ƙara kira ina ganin za mu bashi saboda lokaci. Kamar yadda na gaya muku ina da uzuri, tsaya ya ɗauka sai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, dan tsaya kan layi. Ah. Dan uwa, kana cikin kasuwa ka kira. To in wani ya kira za mu ɗauke shi. To Malam Abba farko. Assalamu alaikum. To saura minti 1. To ina ganin akwai ƴan uwa suna ta kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na muna ji.
Barka da wannan lokaci.
Na'am, barka dai.
Barka da wuni, ina maka fatan alkhairi.
To ni ma ina ma fata alkhairi.
Jibril ne daga nan Libya.
Malam Jibrin, barka da zuwa.
Barka da malam Alkanawi, ina maka fatan alkhairi, na ji karatu gaskiya, gaskiya na ji daɗi sosai gaskiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah kuma ya karɓa mana da ni da ne da kai da ka yi sauraro.
Ina malam Alkanawi, ina maka fatan alkhairi, ina gaida babban malami Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Insha Allah malam zai ji ka insha Allah.
Na gode, na gode, na gode, ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce a gurin Allah.
Amin, amin, Allah ya saka da alkhairi, na gode. To ina ganin to yan uwa idan na daka ta taku to kai ne na ƙarshe kawai daga kawo nan sai in amsa tambayar Malam Abba shikenan. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, network ɗinka yana da matsala, don haka to lokaci ma yayi.
To abinda Malam Abba ya tambaya, Malam Abba Maiduguri, tambaya ne kamar haka, ya ce wata ce wato da ta zo wato take buƙatar a yi mata addu'a saboda ba ta son kishiya. Sai wato ta zo ta ce a yi mata addu'a. Shine wato addu'ar to Malam Abba bai yi specific ba. Shin kada mijin nata ya aure? A yi addu'a kada mijin nata ya aure gaba ɗaya, ko kuma addu'a cewa Allah ya rage mata kishi? To ban gane ba. To amma muƙaddara tunda a cikin maganarsa ta ƙara fitowa, wato addu'ar mijinta ya so ta. To addu'ar mijinta ya so ta kaɗai addu'a ba za ta wadatar ba. Dole sai ta bi hanyar da za ta kyautata wa mijinta. Wallahi sai ta bi hanyar da za ta kyautata masa, yana yi bari na bari. Wannan shine babban mafita. Sannan idan addu'a ne na ya so ta, wannan babu laifi in kai mata addu'a cikin sallah, cikin abubuwa, don mijinta ya so ta. Amma kuma na abin da ya ce cewa don tsoron kada ta tafi wani waje a yi mata sai ya bata wa'insu abubuwa, to wannan ba dalili ba ne cewa kada ta tafi wani waje to tsaya a bata wa'insu abubuwa. In ma wannan ne sai ka bata na sunna, yawa wanda manzo Allah sallama ya koyar, ko kawai a'a ka umarce ta ta yi wani aiki na ibada, kyakkyawan aiki, ta yi tawassali zuwa gare shi, ta yi tawassali da wannan aikin, ko ka ɗora ta akai ki tashi tsakiyar dare ki na fulfulu. Kada ka zo ka ce mata a'a ki yi kaza da kaza, ki kaza da kaza, a'a. Sannan kuma na tofi a ruwa, irin wannan abu in ka yi tofi ne a ruwa ka bata da nufin Allah ya sanya zuciyarta, to wannan kaga wani abu ne daban. Amma ka yi tofi ka bata saboda mijinta kai ya aure ko saboda ta samu farin jini, to wannan ana tsoro kada ya shiga cikin attiwala. Manzo Allah sallama ya faɗi, wato attiwala shine bi ta zaizai, wani abu da za a yi mijinta ya zamanto cewa mijin kafin ta ce ne. Wannan kuma wani abu ne na kaucewa hanyar Allah. Yawa da haka na kuma cewa Allah ya amsa, wannan ba dalili ba ne. Yawa ba dalili ba ne cewa an yi Allah ya amsa. Saboda waɗanda suke ma na bokanci ƙila yakan dace ma da shari'a, a'a ƙila kai yakan dace, ya salam, yakan dace da ƙaddara, sai ka ga ya afku, ce ai kaza kaza, ba wannan ne yayi tasiri har ya afku ba. Da haka to abu a ce an jarraba yayi ba shi ke nuna halali ba ko ya kamata a yi. Amma kamar yanda na yi ma bayani, ka bayar a dunkule, ta tashi ta yi sallah, ta ɗaga hannunta ta roƙi Allah da kaza da kaza haka, ta yi addu'o'i, ko ka rubuta mata da Hausa ta yi addu'o'i. Kada ka zo ka ce a yi ƙafa kaza ko banda kaza, ko idan kika je kaza ki tsaya, kamar yadda nan wa'insu suke sai su ce ta yi iyaka bakin salihina, nan ne sirrin yake. In ka ƙarasa shi kalmar shahada ce fa a gaba, dan ashhadu an la ilaha illa, dan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, sai ashhadu an la ilaha illa, sai a ce ta iya bakin salihina. To wannan kuma wani abu ne na surkulle wanda bai kamata ba a ce mutum yana yi. Kawai dai in ka ɗora ta akan tashi cikin dare da addu'o'i, addu'o'in babu laifi in za ka iya ka rubuta mata addu'o'i da ka san in an roƙi Allah, Allah yana amsawa. Kamar akwai sahabin da ya zo yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi. Daga ciki ya yi amfani da sunayen Allah, ismullahi al'azam, shine ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah da ya ji shi ya ce wallahi laqad sa'ala Allah bismihi al'azim, ko alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Lalle wallahi manzo Allah ya ce ya roki Allah da sunan da in an roki Allah, Allah yana amsawa, in an tambaye shi Allah yana bayarwa. Da haka a yi wani specific wa'yansu addu'o'i kamar su ne suke da tasiri, wa'yansu su ba su da tasiri, wannan bai kamata ba.
Amma in ka bata da niyyar ba wai a'a lallai sai su kake kaza ba, a'a kila ko bata san waɗansu alfaz da ake amfani da su masu ƙarfi ba na nuna gazawarka daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke yi yake nuna buƙatuwarsa zuwa ga Allah, irin addu'o'i na sunna wanda ko da yaushe zaka iya yi, irin wannan babu matsala. Ina ganin shine, amma lafazin cewa ko an yi Allah ya amsa ba dalili ba ne. Ina ganin a nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce Allah ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.